Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Gani da Ido, wanda shirin Ƙaura TV ya garzaya domin bin tawagar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, zuwa garin Suru da kuma gani da ido yadda ruwa suka yi ɓanna a wata gada da ta haɗa wasu ƙauyuka da birane daban-daban da ke yankin. A yi kallo lafiya.
Da yake ba sai na faɗi sunayen waɗanda muke tare da su ba, mutane ne waɗanda a sanannu gare ku. Yau Allah ya kawo mu wannan garin na Kawara cikin ƙaramar hukumar mulki ta Suru domin mu duba irin ɓanna wanda ruwa sun kai. Ba wai magana hanya ba kaɗai ba, mun ga abinci, musamman manoman shinkafa. Shinkafa sai dai mu ce Allah ya sawwaka. Wannan abin da muka gani ba ƙaramin abu ba ne. Mun biyo wannan hanya ba da daɗewa ba, kuma kowa ya ga abin da karkarar nan take ciki game da shinkafa. Amma yanzu gashi in ka duba ruwa kawai kake gani, sai wanda Allah ya sa ya ɗan samu sa'a, ruwa ba su haɗe masa shinkafa ba. A wasu wurare ma gero ma musamman an samu matsala, gero ma musamman da yake tudu, abincin tudu ne, ruwa sun haye shi, sun lalata shi. To wannan ba ƙaramin abu ba ne, zai kawo mana illa game da ƙoƙarin da gwamnati da al'ummar jihar Kebbi suka yi na tabbatar da cewa an samu abinci. Wannan hanyar hanya ce kamar yadda ɗan majalisa mai wakiltar Suru, a Barista Faruk Mai Sudan, ya yi magana. Ɗan takararmu na chairman da kuma hakimin Kawara duka sun yi magana muhimmancin wannan hanyar. To saboda muhimmancin wannan hanyar ya samu ka zo da muhimmancin mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Suru. Hanyar nan ba a daɗe da gama gyaranta ba, kuma ga abin da Allah ya yi. To a matsayinmu na gwamnati mun yarda da abin da Allah ya yi. Kuma Allah so ba da ɓata lokaci ba, Allah ya ƙaddari kamfanin da ya yi wannan aikin, da aka samu matsala mun sa sun zo tare da ma'aikatanmu na Ministry of Works da commissioner da permanent secretary, director da shi an kowa an zo an duba an gani. Kuma na ba da tabbacin Allah da wannan hanyar za mu gyara ta. Kuma ba wai gyara hanya ba, mutane Allah ya so gwamnati za ta taimake su saboda wannan rashin da aka yi. Don rashi ne babba gare mu, mu duka da kuma ƙasa baki ɗaya. Saboda gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Bola Ahmed Tinubu ya ba da muhimmanci kan noman abinci. Saboda ƙasa komi girman da in babu abinci to akwai matsala.
Gaskiya na mana soju.
Saboda haka za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa an taimaka wa mutane, kuma za mu ba da dama, kuma za a taimaki mutane su komo noman ranin da za a yi. A taimaka musu a shiga gonaki, a shiga fadama, a yi wannan noman. Ba saboda komi ba, saboda muna son a noma abinci. Dama noma biyu ne mun ka ba muhimmanci, noman damina, noman rani. To noman damina ga matsalar da mun ka riska ga hannunmu. Saboda haka za mu shiryar da yadda za a shiga noman rani, kuma za a taimaka wa mutane su yi noman rani, Allah ya.
Allah shi baka iko yi amana soju.
Daga ƙarshe muna godiya da shugabanni waɗanda kamin mu iso sun zagayo, sun gani, kuma sun wa mutane jaje a madadinmu.
Wannan ba ƙaramin abu ba ne, saboda ka sani ƙaramar hukumar mulki ta Suru da gwamnatin jihar Kebbi ana tare. Mun san irin karimci da ƙoƙari wanda aka yi muna lokacin da muna neman jama'a kuma muna neman ƙuri'unsu. Saboda haka in Allah so ba za a yi ƙasa a gwiwa ba, za mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. Electioneering campaign, you are here, you have followed us. This community and this local government, they are farmers, really farmers. And this flood that you see that have affected the rice farmers, especially the rice farmers in this area. When you sighted what is happening, you can see when we came, all these areas is greenish. We are even saying that this year harvest will be the best one since we came into office. But God has his own reason. What has happened, as a true Muslim, we have accepted it in good faith. Our people have accepted it in good faith. Our administration will do everything possible to assist the farmers and ensure that even the dry season farming that is coming, the government will bring out assistance that will assist the farmers so that they can go back to farm and ensure that they farm the wet season farming. On the bridge, this bridge is very dear to us because it has connected so many communities, including some local governments that share boundary with Suru local government. So therefore, our administration will do everything possible. Within the shortest possible time, we have already sent our team of engineers from the Ministry of Works, including there is a contractor that construct this bridge. He handed over this bridge not more than 6 months ago or 7 months ago. But you can see. So therefore, we are not going to allow our people to suffer. Government will do everything possible. The Ministry of Works is being directed to invite the contractor, sit down with him and discuss, and see how best he will come back to the site and work should commence in earnest, inshallah. This flood has destroyed so many roads, bridges, including culverts that link our towns and villages. So we can't just sit down in the office and allow our people to suffer. It's not their own making and it's not our own making. Like I earlier said, God has a reason for that. So therefore, as we agree that we accepted what has happened in good faith, we will make sure that we will visit all those places. We will visit all those places and ensure that government will come in and make sure that we do the needful.
To masha Allah, yanzu kuma
Kamar yadda kuka ji jawabin mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya ba da tabbaci ga wayannan al'umma na wannan yanki da cewa insha Allah gwamnati za ta yi abin da duk ya dace ta ga ta kawo ƙarshen wannan matsala ta yankewar wannan gada da ma wasu gadojin da suka shafi wannan jiha da kewaye gabaki ɗaya, inda kuma ya ba da tabbaci ga manoman da suke amfana da wannan wuraren da insha Allah gwamnati za ta yi ruwa ta yi tsaki domin ta taimaka masu, ta ba su tallafi da kuma dukkanin abin da ya kamata domin su koma ma sha'anin aikin noma don bunƙasa ciyar da ƙasa da abinci. A madadin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki ganin shirin ya kammala, tare da ni Nura Wakala Bena da kuma wanda ya ɗauka muna hoton wannan shirin Haruna wa da sauran dukkanin al'umma da muke tare da su, muke cewa sai wani lokaci idan Allah ya kai mu.
KGTV, KGTV, KGTV,